Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Mun gani da idonmu a Niger wannan watan babu abun da ake yi sai sa yarjejeniya ta ci gaba tare da kamfanoni, tare da ƙasashe. Mun gani fara aiki na tarihi da aka yi shi a Kafra na fara neman man fetur, wanda idan an samu wannan man fetur kin, Niger za ta zamanto ƙasa ce mai mahimmanci a ƙasashenmu na Afirka ta Yamma. Mun gani yarjejeniya da aka sa hannu tsakanin Niger da kamfanin Zimar, wanda idan aka yi raffinerie na Dosso, Niger zai zamanto muna da wurin matatan man fetur wadda ta girma ta uku a Afirka tamu ta Yamma. Mun gani Conseil des ministres da aka zo aka ba kamfani na Niger guda biyu lasisin haƙo uranium. Amma maƙiyan ƙasa sun ɓace da gidan jaridunsu manya wanda suke zuba miliyoyikan kuɗi na dola sun ɓace, ba su magana Niger, ba su magana ci gaban AES. Amma da wani mugun abu ne ya faru, za ku ga sun hito. Shi ne ya kamata 'yan uwa mu diba mu yi hattara. A ƙaramin misali, ci gaban da aka yi shi a Niger da ƙasashen na AES wanda na faɗa muku, in mun diba zancen tsaro, duk da cewa maƙiyanmu sun rantse suna ƙara yaudaran matasa don su riƙa ba su makamai su zo su riƙa kawo mana hari, suna bin duka hanyoyi, suna bin duka wata strategy su, su aiko ma 'yan ta'adda kayan yaƙi, suna aiki da Turawa na Ukraine da na Faransa don su je su koya ma 'yan ta'adda kayan yaƙi don su zo su addabe mu. Duk da haka sojawanmu suna matuƙan ƙoƙarin su don su kare har-haren da ake, kuma hukumominmu suna matuƙan ƙoƙarin su don su siyo kayan yaƙi don a ɗauki matasa a yi tsaro. Idan mun yi maganan alaƙa tare da Algeria nan, na shekara da shekaru ƙasa ga ta nan a maƙwabtanmu, amma ba mu yi wani alaƙa da ita ba. Ko gani yanzu abun da ya faru tare da Niger, wanda déjà na gaya muku bunƙasa arziki da aka fara tsakanin Niger da Algeria. Da Algeria da kanta bayan shekara da shekaru suna faɗa, kun gani cikin shiga, ni zan ce kullum sai na maimaita wannan abun, cikin shiga ne da General Tchiani a ziyarar shi da Algeria, Mali ga ta nan faɗan da take na shekara da shekaru da Algeria ya fara zuwa ƙarshe, har Firaministan su zai sauka ƙasar Algeria gobe don su ta sasanta. Ku diba kayan yaƙi wanda Algeria ta aiko ma Niger, ba kyauta ba, ta aiko ne don a ƙarfafa tsaro a Niger, tunda Algeria ta gane na cewa a yanzu Niger 'yancin kai gare ta da gaske, kuma idan Niger ta ce za ta yi mu'amala da wata ƙasa ko za ta sa yarjejeniya, abu ne wanda Niger don cin gashin kanta ta sa wani abun. Algeria ta aiko wannan yaƙin don a ƙarfafa tsaro a Niger a hanyoyin da za a yi na gazoduc, bututun man gas, ko kuma wannan fara neman matatan man fetur da aka fara shi a Niger. Kuma ni a tunanina a gaban nan sai mun ƙara ganin kayayyakin yaƙi wanda za su riƙa zuwa don a tabbatar da tsaro insha Allahu. Idan mun yi maganan wutar lantarki, kun gani a Niger dai sosai ana ƙoƙari. Gashi nan yadda aka sa hannu a yarjejeniyar da za a yi wurin samun wutar lantarki da na rana wanda zai ba Niamey megawatt 200. Sannan mun gani tunani da za a yi ake so a yi wurin Salkadaman. Sannan mun gani Diffa da kanta an aika mata manyan groupe don a sa mata wutar lantarki. Mun gani zancen ruwan sha, mun gani zancen abinci, ba a magana zancen abinci, Grande Irrigation, masha Allah, ONAHA da Fonds de Solidarité suna aiki na abun a zo a gani, na abun a yaba musu. Zancen alaƙanmu da Benin, Niger, maƙiyanmu sun rasa yanzu inda za su tuhumi Niger a harkarmu da Benin. Tunda da shugaban ƙasar Benin ya zo Niger, Niger ta buɗe, aka zamna, aka tattauna, aka kafa kwamiti. Kwamitin Niger har ya sabka Benin, kuma Niger ta bayyana ma Benin ga matsaltsalun da suke faruwa, ga sababin da ya sa Niger ta rufe frontière, ga solution Niger ta ba Benin. A lokacin har yanzu ku koma ku saurari bidiyon da aka yi réunion tsakanin tawagan wanda ya jagorance ta, General Toumba, da tawagan ƙasan Benin. Ku je ku saurari bidiyon bayan bayani da sharuɗan Niger wanda General Toumba ya faɗi, daga gefen ministan Benin ya ce su ma insha Allah daga wannan taron a sati na bayan shi za su zo Niamey don a tattauna. Har yau ba mu gani tawagan Benin ta kenan zancen buɗe Benin ƙwallo ne.
A ƙafan 'yan Benin, ƙwallo ne a hilin 'yan Benin, su ne ya kamata su motsa. Nijar ta yi nata, maƙiyanmu babu inda za su shigo Nijar ta wannan magana. In mun yi maganan AES, mun gani AES ta huce. Burkina da Mali da Nijar kin duka ko wasu ƙasashe suna yin ƙoƙarin su na ƙulla alaƙa, na gyara diplomasiya, na yin cooperation da ƙasashe daban-daban da a kawo mana amfani, a bunƙasa arziki, a kula da matasa. Mun gani na cewa parliament kin AES zai fara aiki, shi ma dai kam da ya zamanto cewa tafiyan AES ɗaya. Dukkan maƙiyanmu wannan gyaran da wannan ci gaban bai yi musu ba, shi yasa kuka ga sun yi shiru, sun ɓoye, suna jiran a yi ma sojawanmu wata zambata, a kai wani hari, kuma Allah ya kiyaye wannan, za ku ga sun hito kamar tururuwa suna ce muku gashi nan abun da ya faru. Ba za su faɗi wani abun alheri ga ƙasarmu ba, ko su ko gidajen jaridun da suke ma aiki ba za su faɗi duka wannan ci gaban da aka yi ba. Jira suke su ji ɗan ƙaramin matsala ta hito don su hito su ci gaba da yaɗawa. Kenan 'yan uwa, musamman ma masu bin labaru a bisa gidajen réseaux sociaux, to wallahi mu yi hattara, mu san da cewa maƙiyanmu ba labaru suke ma ba mu ba, neman su karya mana gwiwa ne suke. Kenan 'yan uwa, mu tashi mu kama. Ba mu ce kullum komi daidai ba, a kowane bidiyo sai na riƙa maimaita wannan abun. Muna da matsaltsalu wanda suna buƙatan a diba su, ko a Niger kin ko a sauran ƙasashen namu na AES akwai matsalo da yawa. Akwai 'yan ƙasa da yawa wanda manyan ma'aikata ne, har yanzu munafunci suke ma ƙasan, sabotage suke ma CNSP kin. Akwai abu da yawa da ya kamata a gyara. Mu ma 'yan ƙasa akwai gyara da yawa da ya kamata mu yi, amma abun da ya yi mahimmanci shine na cewa motarmu tana bisa hanya kuma tana tafiya mai kyau, kuma insha Allah zan mu cimma manufanmu ta bunƙasa arziki da adalci da ci gaba da gyaran ƙasarmu Niger da ƙasashenmu na AES. Kenan mu riƙe kuma mu ci gaba mu ma da aiki, mu ci gaba da addu'a dan Allah ya kama mana bi iznillah. Wannan abin da ya kamata kullum mu lura da shi. Kuma maƙiya, in ji Malam Bahaushe ya ce, sai dai ku mutu da haushi. AES sai Allah, Niger sai Allah, insha Allah. Allah ya sa mu dace.